Sojoji a Najeriya sun yi barazanar shigowa cikin harkar zanga-zanga matuƙar ba a daina yin abubuwan da ake yi ba, a cewar su. A biyo mu a cikin shirin domin jin ci gaban labaran a tashar mu ta ARA Digital. Sojoji a Najeriya sun bayyana cewa idan zanga-zanga ta ƙazance, to fa za su ɗau mataki. Babban hafsan tsaro CDS Christopher Musa ya ce sojoji za su shigo ciki idan zanga-zangar ta End Bad Governance da ke ci gaba da gudana a faɗin ƙasar ta ci gaba da rikidewa zuwa tashin hankali. Alfijir ta rawaito cewa Musa dai na mayar da martani ne kan barna da sace-sace da aka yi a zanga-zangar da aka yi a sassa daban-daban na ƙasar Najeriya a ranar Alhamis. Ko a ranar farko sai da aka farfasa cibiyar sadarwa ta musamman ta NCC a jihar Kano, inda aka sace kayayyaki na biliyoyin nerori. Da yake zantawa da manema labarai a yau Juma'a. Da yake zantawa da manema labarai a ranar Juma'a, Musa ya buƙaci masu zanga-zangar da su gane cewa barna ba ta da amfani kuma zai jefa al'ummar ƙasar cikin ruɗani, yayin da yake yabawa rundunar 'yan sandan Najeriya bisa ƙoƙarin da take yi na tabbatar da zaman lafiya. Ya ƙara da cewa za a tilastawa sojoji shiga lamarin idan har aka ci gaba da samun tashin hankali. Ya kuma ce ya kamata a gane cewa waɗannan barna da kuɗaɗen da aka samar da su kuma da kuɗaɗen za a gyara su idan aka ɓata. Don haka maimakon yin haka ya kamata a haɗa kai don tabbatar da cewa babu wani abu da ya lalace, in ji sojan. Domin samun sauran shirye-shirye mu a biyo mu a cikin shiri na gaba a tashar tamu ta ARA Digital.